Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa da wannan gida mai tarin albarka, gidan Shehu Bango TV. Ya 'yan uwa, kamar yadda aka sani a wannan gida mai albarka, a ko da yaushe muna ta ƙoƙari domin fito da asrarai da magunguna da laƙunƙuna gaba ɗaya. To yau ma gashi Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko kan fitowa da wani sirri na tsari insha Allahu. Shi wannan sirri na tsari an fito da shi ne domin taimakon 'yan uwa musulmai gabaki ɗaya. Shi wannan sirri hirzi ne da neman tsari daga musifa da sharrin zamani da sharrin mutum da aljan da sharrin komai. To insha Allahu, in dai an aikata shi, Allah zai kiyaye ka daga dukkanin waɗannan sharurruka. Ya 'yan uwa, duk wanda ya samu wannan sirri ya taimaki 'yan uwanshi da shi ta hanyar like and share domin 'yan uwa su ma su gani su amfana don mu yi tarayya a cikin wannan aiki na alkhairi. Wanda duk yake so Allah ya mashi hirzi babba, Allah ya kuma tsare shi daga musiba da sharrin zamani da sharrin mutum da aljani da sharrin duka komai, to mutum Allah zai tsare shi bi'iznillahi in dai ya yi wannan sirri kamar yadda muka faɗa. Ya 'yan uwa, yanda ake aikata wannan sirri, sai a rubuta waɗannan ayoyi ƙafa bakwai, sai a sanya khatimin shi ya zama ƙafa ɗaya za a rubuta shi wannan khatimi. Shi wannan khatimi za a rubuta shi ƙafa ɗaya. Sai a wanke shi wannan ainihin rubutun da shi khatimin da aka yi gaba ɗaya da ma'uwardi har kwana 7. Kuma a sake rubutawa a jikin takarda da tawadar za'afaran da ma'uwardi da miski. A turara takardai da al'ud da jawul. A turara takardai da al'ud da jawul. Ita ko tawada wadda za a yi rubutu, tawadar za'afaran da ma'uwardi da miski. To insha Allahu bayanin bai ida ƙarewa ba, za mu ida muku shi gashi nan muna ta abin nan. To in aka turara takardai da jawul da al'ud, to sai a naɗe a rataya. To insha Allahu Allah zai tsare mutum daga dukkan sharri da musiba. Wannan ya inganta insha Allahu. Saboda wannan sirri ne babba wanda ba wai jarabawa aka ce gashi nan ka je ka yi ba. A'a, an aikata shi, an tabbatar da ingancin wannan sirri, shi ya sanya aka fito da shi. Ga asirin nan yadda yake, sai dai na yi mantuwa a cikin takardai. Za ku ga ya fara da fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. To lahum Wanda zai rubuta ya rubuta tare da lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Salamun qaulan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To gashi nan, ya Hafizu, ya Nasiru, ya Mani'u, ya Qalnahudu, Namu Shaliha Ajib, ya da ka bibun kun fa yakun bi haqqi ismillahi al-azim. To ka gani ga abin da aka kewaye khatimi nan da shi, fallahu khairu hafizan wa huwal Hafiz. To wannan shi za a yi. A kada dai a manta ya 'yan uwa, an ce ana rubuta shi a sha kwana 7. In an rubuta an sha kwana 7, to sannan kuma sai a rubuta ƙafa ɗaya sai shi a farin takarda, a naɗe, a rataya, a yi laya. Turare dai wanda za a sanya a turara takarda da shi da jawul ne da al'ud, al'ud ne da jawul. Kada a manta. Wasu na cewa jawul ba su san shi ba ko su ce ba su san al'ud ɗin ba. In sha Allahu in dai kana zuwa a Islamic chemist, to in sha Allahu in kana tambayar su wannan turare musamman jawul ɗin da al'ud, to ba za a rasa shi ba a nan in sha Allahu. Saboda ai iya bakin ƙoƙari wannan sirri wanda ya ba da shi bai ba da izinin cewa a haɗa shi da wani turare ba baya ga waɗannan. Saboda waɗanda suke nesa idan sun tashi nema to su dai bincika Islamic chemist. Ga masu neman ƙarin bayani kuma sai ku tuntuɓe mu ta lambar wayar mu da kuke gani haka: +234 9065096881. Daga nan ne muke taƙaita wannan bayani na wannan sirri babba, saboda yanayin hidimomi da yanayin ainifin bakin malam mura. Za ku ji muryar ba yadda kuka saba jin muryar malam ba, yanayin mura ne. To a nan muke taƙaita wannan bayani. Masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ɗinmu ko ta lambar waya muyi magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.